Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Mommy Hal. Matar Shige kashi na 10, Bismillahirrahmanirrahim. Sai dai ina dab da fita, baba yana shigowa, ya kalle ni da kyau ya ce, "Zinatu, lafiya kuwa?" Na share hawayen da suka ki tsayawa na ce, "Lafiya lau." To kuka me kike yi kuma ina za ki je? Ya tambaye ni. Na ce, kaina ne yake ciwo, gidan Umma zan je. Ya nuna min hanyar ɗaki na ya ce, to koma, ban hana ki fita ba, wallahi ba za ki sake fita ba sai za a kai ki ɗakin mijinki. Ba ni wayarki, ya daka min tsawa. Na ɗago na kalle shi da sauri na ce, na yarda baba, amma don Allah ka bar ni da wayata. Wani kallo da na ga yana yi min ne ya sa na yi saurin miƙa masa, jikina na rawa. Ya yi ƙwafa ya shige ɗaki. Ni ma na ja ƙafa na koma nawa ɗakin. Na kwanta na fashe da kuka. Ranan na yi kuka na ƙin ƙarawa wanda ya haddasa min ciwon kai mai tsanani. Baba bai yi min adalci ba, akan me zai amshi wayata? Ni sai yanzu ma na ga haukana na rashin kiran Nazifi da wuri. Gashi ba ni da lambarsa a kaina, bare ko wayan mama na sata na sake kiran shi. Tabbas Nazifi ya cuce ni, ko na ce na cuci kaina. Ashe haka duniya ta cika da maciya amana? Tabbas na tafka kuskuren da Allah ne kawai zai fitar da ni. Na ɗauko su, na sake kalla. Sannan na yayyaga su gutsi-gutsi na kulle a leda, na je na saka a masai. Da ranar ban yi bacci ba, don kuwa wani zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ni. Da ƙyar na tashi da asuba na yi sallah, na koma na kwanta har lokacin ina jin ƙunar zuciya. Wajen ƙarfe 10 na safe yayyena suka zo. Sun yi mamakin ganin yanayina. Rashin lafiyar kwana ɗaya ta rafke ni kamar na yi wata a kwance. Suka tasa ni a gaba da tambayar abin da yake damuna. Na faɗa musu zazzaɓi ne kawai. Nan suka yi ta kwantar min da hankali don duk a zatonsu tsoron auren nake yi. Na ɗauko invitation ɗin ce na ba su tunda ni wa ma zan gayyata. Nan dai suna tattaunawa akan yadda jiya mahaifiyar Habib ta je gidan Ummi ta tijara. Babu ta yadda ɗanta zai auri wadda aka riga aka lalata, kuma da mai adaidaita sahu ta zo aka tafi da kayan lefen su duka. Allah ma ya sa ba a taɓa komai ba. Na ji wani sanyi a raina ganin plan ɗina ya yi kyau. Sai dai na tausaya wa Habib don na san tafi ƙarfinsa ne kawai, babu yadda zai yi. Da ƙyar na tashi na sha shayin da Anti Na'ima ta haɗa min. Na sha magani sannan ta fito da wata leda tarkacen magunguna, wani gyaran jiki ne. Dole na gyara ta yadda zan ji ni garau ko zan ɗan yi daraja a idonsa. Haka ne ta bankar magunguna duk da ina tunanin wanda ake domin sa ma bai zama lallai ya yaba ba. Har da bugaruwa suka ta dafa min wai na shiga. Sai dai idan na shiga ban ɗakin na nemi wuri na zauna. Idan ruwan ya huce na zubar na fito. Tunda ni dai na san ƙalau nake. Kuma a ranar wasu 'yan uwan Salim suka zo da akwatunan lefe na. Akwati 4 cike da kaya. Anti Maimuna ta ɗibi wasu aka yi min ɗinki. Ana gobe ɗaurin aure jikina fa ya tsananta. Zazzaɓi ya kwantar da ni don zuciyata ta cika da fargaban matakin da jinin za ta ɗauka. Allah ya sa da kar ta ɓata min daren farko na a gidan Salim. A ranar da daddare kamar almara sai ga Salim ya zo gidanmu. Na saka hijabi na na fita ina ta rawar sanyin zazzaɓi. Bai fito daga cikin motar ba, don haka na tsaya a bakin ƙofar na ƙwanƙwasa. Sai ya buɗe ba tare da ya fito ba. Hakan ya sa na fahimci so yake na shiga. Na shiga da sallama na zauna ina gaishe shi. Bai amsa ba sai bina da kallo da yake. Cikin muryarsa take saka tsanduma ni a begensa ya ce, "Baki da lafiya ne?" Na gyaɗa masa kai alamar eh. Mamaki na sai na ga yayi murmushi ya ce, "Haka ne fa. Na ji an ce idan za a yi wa budurwa aure tana fargaba yadda daren farkonta zai kasance ko?" Na ɗauke kai daga kallonsa ba tare da na ba shi amsa ba. Ya ce, "To ke me na fargaba bayan kin riga kin raba ƙarti a titi? Sai dai ko ke karatun naki ce ta dame ki." Na girgiza kai hawaye suka zubo min na ce, "Yanzu duk abin da zan faɗa maka na sani ba zai gamsar da kai ba, amma idan an yi auren za ka fahimta." Ya taɓe baki ya ce, "Abba ne ce na tambaye ki ko da wani abu da ake buƙata?" Na ce, "Babu komai, mun gode." "Ok, to fice min daga mota ko?" Ya faɗa yana kunna motar. Sai na kafe shi da ido, wata ƙaunarsa na ƙuƙusa zuciyata. Ji nake kamar na rungume shi na ji ɗumin jikinsa, amma na san babu hali. Dole na haƙura har zuwa gobe. Salim, na kira sunansa ina kallon shi cikin narken ido. Ya ɗaga min gira alama yana jina. Na ce, "Ina ƙaunar ka. Wallahi ke ce mace ta farko da na fara tsana a zuciyata." Ya faɗa yana kallon gefe. Na fita daga motarsa na ya ja ya tafi. Na share hawayen da suka zubo min na shiga gida. Sai na nemi zazzaɓin na rasa saboda shauƙin ganinsa ya yi min magani. Washe gari ƙarfe 10 na safe aka ɗaura aurenmu da Salim akan sadaki 50,000.
A lokacin ina zaune cigum cikin 'yan uwana. Jikina ya sake yin sanyi, ina ta jiran shigowar ango kamar yadda ake al'ada. Amma ban ga ko mai kama da Salim ba. Abokan shi da sun shigo sun yi gaisuwa. 'Yan biki suka ta tambayar ango, jikina ya ƙara yin sanyi. Yau da shi kenan na tabbata matar Salim. Burina ya cika, sai dai ba ta yadda na so ba. Babu wata walwala a zuciyata, amma ƙasar raina wani sanyi nake jin sa kamar ƙanƙara. Ƙanwar Ummi ta ja ni gefe ta ce, "Ke Zinatu, kin ji gidan iyayensa za a kai ki kuwa?" Na yi mamaki na ce, "A'a, to me yasa?" Ta ce wai yaron ne ya ce sai ya yi gyare-gyare a gidansa, kuma mahaifinsa ya ce dole a kai ki yau. Na ce to wai an yi min kayan ɗaki ma? Ta ce a'a, mahaifinsa ne ya ɗauki nauyin komai na kayan ɗakin ki. Kayan kicin kawai aka miki da sauran abubuwa. Kuma kin ga sai ya gama gyara gidan nasa ma kafin a kai kayan. Na jinjina kai, jikina yana sake yin sanyi. Ta miƙo min wani abu a 'yar kwalba wai na nemi matsi da shi yanzu. Na karɓa na saka a jakar hannuna. Sai a lokacin ma na samu gatan ƙunshi da kitso. Wata rangaɗa min jan ƙunshi mai kyau, ni dai duk abin da ake yi hankalina na kan Anti Na'ima. Fata na kawai ta ajiye wayar ta na ɗauka na kira Nazifi. Na yi masa zagin ƙare dangi ko ƙuncin zuciyata zai ragu. Amma sun ta ƙi ajiyewa, haka na haƙura ina ji ina gani. Da yamma aka yi ni gidan Ummi, suka ta min nasiha ita da tsirarin mutanen da ke gidan. Na dinga share hawayen tausayin kaina don zantukansu sun taɓa min zuciya sosai. Ana idar da sallar isha'i mota ta zo daga gidan su Salim ɗaukar amarya. Nan jikina ya ƙara yin sanyi, baba ya shigo ɗaki na yi ta min faɗa haɗe da nasiha. Da gargaɗin zama lafiya da kowa. Faɗan ya shige ni sosai na ta kuka, amma fa hakan bai mantar da ni wayata ba. Ta cikin mayafin na ce, "Baba, wayata fa." "Gidanku ke da wayan, ba zan baki ba, mijinki zai siya miki wata. Tashi ki tafi, Allah ya baku zaman lafiya." Abin da ya ce kenan. Kuka na ya tsananta, haka aka ɗaga ni aka fita da ni. Mutane uku ne ma kawai suka min rakiya sai kayan sawa ta. Suna riƙe da ni fuska a rufe aka shiga da ni. A nan falo aka ajiye ni ina ta kallon mutanen da ke falon ta cikin mayafina. Aka damƙa ni amana a hannunsu, sannan suka nuna mana ɗakin da za a shiga da kayana. Babu jimawa ni ma aka shiga da ni. Wanda kai ya rufe ni ganin ba ɗakin Salim ba ne. Don duk a zatona tare za mu zauna da shi. Wannan ɗakin ne dai da aka bani ranar da na kwana a gidan. Sai dai yanzu an saka gado. Ba jima ba suka tafi bayan sun sake yi min nasiha. Jigum na zauna ina hangen ta inda angon na zai shigo. Wai ko lafiya ta ya duba kafin na yi bacci. Ina nan zaune kamar an ƙera ni shiru shiru har 11. Ga wata yunwa da nake ji don kuwa yau ɗin duka ruwan shayi na sha tun safe. 12 tana yi na nemi wuri na kwanta. Ko sakata ban saka ba. Wai ko Salim dare yayi zai shigo anjima. Washe gari har na kusa makara sallar asuba saboda baccin jiya ya min daɗi. Na jima a sallah ina addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya da Salim. Sannan na koma na kwanta ina tunanin mafitar da zan nema akan su Junaina. Ƙarfe 9 na ji yunwa na neman yin min lahani na zahiri. Don haka na tashi na yi wanka. Na shirya na saka hijabi na fito. A falon na tadda Ami tana zaune, su kuma Abba da Baby na hango su a dani. Na ƙarasa na durƙusa na gaishe ta. Ta amsa ba tare da ta kalle ni ba, sai na nemi wuri a ƙasa na raɓa kaina a ƙasa. Ina ta wasa da yatsun hannuna. Tun sai ga Abba ya ƙaraso falon. Na gaishe shi ya amsa da fara'a sannan ya ce, "Ina angon?" Na sunkuyar da kai ban amsa ba. Sai ya kalli Ami ya ce, "Na ga bata cikinta ba, ki sa a haɗa musu abin karin sai sun fi sakewa a ɗakin su." Ami ta tashi ta shiga kicin, can sai ga Habiba ta ƙaraso riƙe da faranti. Ta miƙo min na karɓa, na tashi na nufi ɗakin shi. Na ajiye faranti na ƙwanƙwasa amma shiru bai buɗe ba. Ina tura ƙofar cikin sa'a na ga ashe a buɗe take. Da na shiga saura kaɗan na yi tuntuɓe da shi don kwance yake a bakin ƙofar. Ya yi warwas. Na taɓe shi na shiga ɗakin na rufe. Ina kallon kwalaben da ke zuba a ƙasa ga kuma guntayen sauran sigari a wurin. Na ajiye farantin idanuwa na suka ciko da ƙwallon tausayin shi. Na zo dab da shi na tsuguna. Shadda ce ma a jikin shi ko kaya bai canza ba. Wani tausayin shi ya kama ni. Salim, Salim. Na kira shi ina taɓa hannunsa. Ko motsi bai yi ba. Ganin haka sai na buɗe ƙaramin firjin da ke ɗakin na ɗauko ruwa. Na sa ya ɗan kaɗan hannuna na shafa mishi a fuska. Firgigit ya buɗe idanuwansa ya zuba su a kaina. Ya kalle ni 'yan sakanninsa na tashi zaune yana haɗe ya ce, "Ke, me ya kawo ki ɗakina?" Wasu hawayen tausayinsa suka zubo min na ce, "Gyara maka zan yi. Fice min, ba na buƙata." Ya faɗa yana nuna min ƙofa. Abba ne fa ya turo ni. Na faɗa, ko ma waye. Ban fita ba sai ma matsawa da na yi na haɗa abin kari na fara karyawa. Ya tashi ya shige ban ɗaki yana zabga min harara. Har na gama karyawa bai fito ba, na fita na tambayi Habiba tsintsiya da abin kwashe shara. Ta ɗauko min na koma ɗaki na tattara guntayen sigarin da tokar. Har da kwalaban ina dabdabta na ji ya daka min wata tsawa da ta firgita ni. Har na kusa zubar da sharar ya ce, Ban waye ya sa ki wannan aikin? Na sun koyar da kai ban ce komai ba. Ya ja wani dogon tsaki ce, "Dalla aje ki kama gabanki." Na juya masa tsiyarsa inda na share, na ɗauki tsintsiyar na fita, ina jin babu daɗi har cikin raina. Yanzu fa ni matarsa ce, bai kamata yana yi min tsawa ba. Ashe da magana Hausa ƙarya ce da suke cewa amarya ko ta buzuzu ce ana marmarinta. Na koma ɗakina na kwanta ina tunanin kalar zaman da za mu yi da angon nawa. Can dai da na gaji da zaman sai na fito na shiga ɗakin baby da sallama. Tana zaune akan gado tana kallo a laptop. Da amsa sallama ba tare da ta ɗago ba. Na zauna a bakin gadon ina ƙirƙiro murmushi na ce, "Mun tashi lafiya?" Ƙalau. Ta amsa min a gajarce. Shiru ya biyo baya sai tashin sautin kallon da take yi. Har zaman ya gundure ni kuma na ji duk na muzanta. Sai da na yi gyaran murya na ce, "Baby, fushi kike yi da ni ko? Ni na faɗa miki?" Ta tambaye ni ba tare da ta kalle ni ba. Na yi murmushi na ce, "Alama na gani." Ta yi shiru bata ce komai ba. Na ce, "Abin da ya faru fa ya riga ya faru, don Allah baby mu dawo kamar ni na sake yadda da ke? Ai duk wanda zai yi irin abin da kika yi Zinatu abin tsoron ne." Ta katse ni da faɗin haka. Na ji babu daɗi har raina na ce, "Haka ne, amma wallahi komai na yi ne saboda son ɗan uwanki. Ina son Salim fiye da tunanin mai tunani, amma shi ya kasa fahimta ta." Ta katse ni. "Wannan ba hujja ba ce. Ba ni na faɗa miki ni na san abin da zan yi a kai ba?" Na ce, "Wallahi ina jin tsoron rasa shi ne. Lokacin da kika faɗa ɗin ƙwararre ne a wurina." Ta ce, "Matar mutum kabarinsa. Dama can Allah ya rubuta Salim ne mijinki. Amma saboda gajen haƙuri irin naki kika kasa jurewa. Har sai da kika bi ta mummunan hanya don ki mallake shi." Na yi shiru jikina duk ya yi sanyi. Ta ci gaba. "Yanzu kin riga kin ɓata wa mijinki suna idon danginki. Ba za su taɓa ganin mutuncinsa ba fa. Yanda ya yi baƙin jini a danginki haka fa ke ma kika yi a namu dangin. Gashi ba son ki yake ba. Wataƙila ma ya ta ƙuntata miki, ba lallai ki samu farin ciki a gidan aurenki ba. To me amfanin haka?" Hawaye suka zubo min na share na ce, "Zan iya shawo kan Salim da taimakonki." Sai ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Ni? A ganin ki idan na yi hakan na yi masa adalci? Na bar shi ya ji da zafin kasafin da kika yi masa mamana. Abba fa ba zai taɓa yarda da shi ba." Haka ne, na faɗa. Ta ce, "To don haka yanzu komai yana hannunki. Tunda kika iya tsara makircin da kika yi nasara ya aure ki. Ai shawo kansa ba zai zo miki da wahala ba." Na ce, "Ina son shi sosai, kuma zan jure duk wani ƙalubale a zamana da shi. Amma don Allah mu dawo kamar da, hakan zai rage min wata damuwa." Ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, "Ok, Allah ya rufa asiri." Na amsa da amin sannan na bar ɗakin. Na koma ɗakina na yi jigum. Sai na ji kamar na faɗa mata halin da muke ciki da Junaina. Amma kuma sai na ga hakan kamar tonuwar asiri na ne. Kuma wataƙila hakan ya sa ta sake ganin baƙina, don haka na ja bakina na tsuke. Bayan na yi sallah azahar ina zaune a kan sallaya, baby ta leƙo ta ce, "Ki fito mu ci abinci." Sai na ji kamar na ce ta kawo min nan, saboda har ga Allah ba na son mu haɗu da Ammi, dan ban ga ɗigon ƙaunata a idonta ba. Na tashi nan bayan ta. Amin kuwa tana falo, haka na durƙusa na gaishe ta. Ta yi kamar bata ji ba, ko kuma bata ji ɗin ba ne oho. Ni na bayan baby zuwa dining. Kaɗan na zuba abinci na fara ci, ganin babu laifi ta ɗan saki jiki da ni yasa na ce, "Shi baya dawowa cin abincin rana?" Ta ce, "Bai fiye dawowa ba, kin ga wurin ƙarfe 5 yake dawowa. Yana gidan ma sai ya kai la'asar bai ci abincin rana ba." Na yi murmushi na ce, "Kuma wani kalar abinci ya fi so?" Ta ce, "Ya fi son jalof a komai." Kamar na yi mata zancen Junaina ko zan ji halin da ake ciki na tsakaninsu da Salim. Amma da na kwaɓi baki na har na zaƙe da yawa. Bayan mun gama cin abinci ta ce min za ta tafi shagonta. Na yi mata a dawo lafiya, ta ce, "Allah ya sa. Kin shiga ɗakin nasa yau kin gyara kuwa?" Na ce fuska na ce, "Na ji ya koro ni." Ta yi dariya ta ce, "Kuma sai kika fito? Ai da naci da komai za ki shawo kan shi. Yanzu ki je ki gyara ɗakin, ki duba ɗaki na akwai turaren wuta ki turara ɗakin. Ki ci kwalliya idan kika daidaici ƙarfe 5 lokacin dawowarsa ki je ki ƙame a ɗakin. Rufa min asiri baby." Na faɗa ina rufe baki. Ta ce, "A kenan ma san ba na gaskiya ba ne." Na ce, "Wallahi kunyar Ami nake ji." Ta ce, "Kar ki wani damu da Ami, babu abin da za ta ce miki." Ni dai na koma ɗakina na kwanta ina ta saƙe-saƙe aka yi la'asar. A lokacin da na fito na yi sa Ami bata fara. Da haka saɗaf-saɗaf na shige ɗakin shi. Ban ga kwalaben ɗazu ba, amma da tufkar sigarin tana nan a wurin. Na fito na ɗauko tsintsiya na share ɗakin, na yi mopping ɗin komai na ɗakin. Na wanke kayansa kala biyu da na gani. Na fito a ɗarare na tambayi Habiba wurin da ake yin shanya. Ta nuna min a can bayan ɗakuna ne, na je na shanya. Na dawo na feshe ɗakin da air freshener. Sai na kasa fita na zauna ina ta kallon hotonsa. Na tashi na ƙarasa kusa da hoton na kai hannuna na shafa fuskarsa na ce, "Yaushe za ka fara so na ne?"
Na jima a ɗakinsa nan na fita don ina fargaba ya zo ya same ni a ɗakinsa. Ina fitowa na ga Ammi zaune a falon. Muka yi ido huɗu da ita sai na ji kunyar ta kama ni. Na sunkuya da kai sumi-sumi na shige ɗakina. Ƙarfe 5:15 na jiyo dawowarsa. Na leƙo ta tagar ɗakin na hango shi zaune a kusa da Ammi suna magana. Ba zai iya cewa abin da suke cewa, amma na ga dai yana ta kyaɓe fuska. A nan falon ta kawo masa abincin. Ya sauka ƙasa ya zauna yana ci, ni kuwa kamar an kafar da ni haka na yi ta kallonsa. Ƙaunarsa na sake samun wurin zama a zuciyata. Sai da ya gama ya bar falon sannan na koma na zauna ina dafe ƙirjina tare da murmushi. Dab da magariba na fito na kwaso kayan da na wanke na linke na nufi ɗakin sa ɗarare. Na yi nokin har sau uku na ji shiru. Haka ya sa na yi tunanin ko baya ciki ne. Ina tura ƙofar ta buɗe. Na shiga da sallama zaune da shi a bakin gado yana waya. Na ja kujerar jikin madubi na zauna. Ina jira ya gama sai dai cak na tsaya ina nazarin wayar tasa. Inda yake cewa, ki fahimce ni Junaina, wallahi har yau har gobe ki kaɗai nake gani a mace. Wannan umarnin mahaifina ne kuma a ganina ke mai iya goyon bayana ne na yi wa mahaifina biyayya. Ban ji mai ta ce masa ba can dai na ga ya dafe kansa ya ce, don Allah kar ki ƙara min wani zafin. Damuwarki ba ƙaramin tasar min da hankali take ba. In har kin yarda da aure na wallahi a shirye nake ko gobe ne a ɗaura. Kin yarda? Ya tambaye ta sannan ya sauke waya yana binta da kallo. Da alama dai ita katse kiran. An dawo lafiya ya aikin? Na tambaye shi ina danne kishin da yake taso min. Bai kula ni ba, hankalinsa yana kan wayar. Sai na tashi na nufi wardrobe ɗinsa don zuba kayan da na wanke. Ke, me hakan? Ya tambaye ni cikin faɗa. Na nuna masa kayan ina ƙirƙiro murmushi na ce, kayanka ne na wanke shine zan saka maka a ciki. Sai ya zaro ido yana kallon na ya ce, au, wato abin da ake ƙara gaba yake kenan? Waye ce miki ana min wanki a gida? Ke, kar ki sake shigo min ɗaki daga yau. Duk da ban ji daɗi ba amma sai na yi murmushi na ce, a ce mace ta daina shiga ɗakin mijinta? Ai kam sai dai kai ta haƙuri da ni har mu saba, da fatan kana lafiya. Yamin banza ni kuwa na ƙarasa na buɗe wardrobe ɗin na saka kayan. Na je na kalle shi na ce, akwai wani abu da za a yi maka ne? Ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, eh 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 akwai. Dan zo ki zauna ina zuwa. Ya yi magana ina nuna min bakin gadonsa. Sannan ya shiga ban ɗaki, na zauna ina tunanin abin da zai biyo baya. Bai jima ba ya fito, wayarsa na hannunsa har lokacin ya ce, kin san me nake so da ke? Na girgiza masa kai alamar ban sani ba. Ya ce, Junaina ce jiya ta kasa yarda da ni, na rasa bayanin da zan yi mata fahimci ba son ki nake yi ba. Dan Allah zan kira ta yanzu na baki yi mata bayani. Wataƙila za ta yarda da ni. Tun da ya fara magana nake jin wani kunci a zuciyata. Kishinsa da ƙaunarsa na neman fasa ƙirjina. Amma duka na danne saboda na yarda Salim ya yi farin ciki. Ko da ni zai kasance a cikin damuwa. Babban burina dai a ce ba mu raba inuwa ɗaya da shi ba. Na ƙirƙiro murmushi na ce, ok, babu matsala. Idan ni matarka ban yi ƙoƙarin dawwamar da kai a farin ciki ba, waye zai yi? Bai ce komai bai ƙaraso ya zauna dab da ni ya kira lambarta. Ni ta kallonsa da shauƙi. Lallai Allah yana sona da ya mallaka min wannan bawa nasa a matsayin miji. Sai da ya yi mintuna yana kira kafin ta ɗaga. Eh, ga ta nan. Abin da ya faɗa kenan ya miƙa min wayar. Na karɓa ina danna kishi na yi sallama. Daga can ɓangaren ta ce, wa alaikis salam, amarya ba ki laifi. Na yi guntun murmushin yaƙe na ce, da fatan kina lafiya. Lafiya lau, ya ajiya ta? Ta tambaye ni. Da ɗan mamaki na ce, ajiya kuma ta me? Ta ce gaskiya ne, daɗin ya yi miki yawa, dole ki manta da auren wucin gadi kika yi. Zai fi kyau ki min bayani da zan fahimta. Na faɗa. Ita ma murmushin ta yi ta ce, wucin gadi mana, kamar aurensa na baki, duk lokacin da na yi niyyar auren ya mutu, kin san mursu zai mutu. Ko tokarki ba za a gani ba a gidan. Kin san wani abu kuwa? Na kalli Salim na ga ya kafe ni da ido. Sai min alamar tambayar da hannunsa. Inda da ya ji ban shiga yi mata bayani da ya sani ba. Tunanin kar ya ɗago jirgin mu ni da ita ya sa ni share zancenta na ce, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba laifin shi ba ne, duk ni ce na ja komai. Ta katse da faɗin, ba fa iya hotuna ba ne a hannuna har da bidiyo. Na yi kamar ban ji ta ba na ce, yauwa don Allah ki fahimce shi guda kamar da kin ji. Ta ce, ki kwantar da hankalinki, yanzu kina da lokacin watayawa. Dan ban shirya sakin bidiyon yanzu ba. Sai dai shawara ɗaya zan baki, kar ki yi tunanin Salim zai kasance. Don kuwa na tabbatar masa muddin kika samu ciki babu ni babu aurensa har abada. Kuma ya amince da sharaɗina. Wani abu ya zo ya tokare a maƙoshina. Ji na yi ba zan iya jurewa ba, don haka na tashi don fita daga ɗakin. So nake na matsa daga kusa da shi. Na daddanna mata ashar. Na yanke maganar. Za ta kasa bacci yau, amma ina tashi shi ma ya tashi yana zare min ido ya ce, ba ku gama ba?
Duk yadda da so na daure kasawa ne, sai kawai na miƙa wayar. Na fashe da kuka na yi saurin barin ɗakin. Ina shiga ɗakina na kwanta a gadon. Ina ta kuka, ba kukan sharaɗin da ta ce ta gindaya masa na a kukan tausayin kaina nake. A ranar da ta saki wannan bidiyo, anya zan iya bari wannan ranar ta zo kuwa? Gaskiya dole na ɗauki mataki cikin gaggawa. A yadda nake ji ko hayar 'yan daba zan iya ɗiba don su ƙwace wayar Junaina na samu damar goge sirrika na. Da tunanin lamarin na kwana a raina, gashi babu waya a hannuna. Shine kawai abin da zai sa wa aiki na tafiyar wahainiya. Amma gobe ko ta halin ƙaƙa sai mun haɗu da Junaina tabbas. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.